Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Ya ka tashi baka yi addu'an tashi daga bacci ba?
Na manta. Alhamdulillah allazi ahana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Yau ko kai fa. Bai kamata a ce kana mantawa da addu'ar tashi daga bacci ba.
Gaskiya ne.
Domin tana da matuƙar muhimmanci.
Amma ba na ce ki daina tashi na da wannan abun ba.
Na zaɓi in dinga tashin ka da abin da ka fi so ne, amma tun da yanzu baka so na daina.
A'a, ba cewa ni ba na so ba. Kawai dai ina tunanin kada wata ran idan ba kenan wa zai riƙa tashi na da irin wannan abu.
Wace rana ce wannan?
Kin ga mun maganin nan ƙarfe nawa ne yanzu? Lokacin tashi na yi?
Ƙarfe yadda ka saba tashi kamar kullum.
Ƙarfe 7?
Har da mintuna ma.
Tabbas lalle na so ma in makara kenan. To yanzu abin da za a bari in tashi in ɗan matsa ruwa sai mu karya ko?
To mijinta ce. To, Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya tsare hanya. Sai dai wani abu guda ɗaya.
Me fa?
Idan ka fita, za ka iya kallon kowace mace, amma fa sau ɗaya. Idan ka sake kallo shine ya zama laifi.
Kin da hankalinki. Idan ma kina so sai in zama makaho gaba ɗaya, kin ga shikenan kin huta da wata matsalar kalle-kallen mata. Ko?
Ba laifi ba ne, amma fa na ɗan wucin gadi. Kaga idan ka dawo gida sai idon ka ya buɗe.
A'a. Ya kenan Allah ya bar miki.
Amin ya Allah. To Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Allah ya baka arziki duniya da lahira.
Amin. Nagode.
Allah kiyaye.
Allah ya miki albarka. Bye.
Bye bye.
Salamu alaikum.
Barka.
Yawwa, sannan ka. Lafiya?
Umma ce ta zo gidan nan bayan fitanki. Kuma ta aikata abin da ta saba aikata.
Ka yi haƙuri da Umma. Duk abin da ta yi mana, uwa ce a gare mu, bayan da za mu yi da ita. Ka daina ɗaga hankalinka a kanta, kaji?
Kina ƙoƙarin mutunta mahaifiyata duk da irin cin zarafin da take miki. Allah ya miki albarka. Na gode.
Ka daina gode ma akan biyayyar da nake yi wa Umma, saboda ni ma uwa ce a wajena, kaji?
Ya mai jikin?
Wala jikinta da sauƙi, juna biyu ma take da shi.
Allah sarki. Ina yi musu murna.
Tunanin me kake yi?
Ina tunanin irin abubuwan da Umma ta zo ta faɗa min.
Ce maka ta yi ka sake ni?
Me ya zafi haka? Ta yi min magana hakan ita gaskiya ba ta amince da irin fita da kike yi daga gida ba. Kina tafiya wajen aiki, kina yin bauta wa wasu mutane. Tana buƙatar ƙara aure domin kawo wadda za ta riƙa kula da ni. Ni kuma na faɗa mata kina bani dukkanin hakkina da kowane miji yake buƙata a wajen matarsa. Babu abin da na nema na rasa. Shine ta zo min da maganan haihuwa.
Amma dai baka faɗa mata gaskiya ba.
Na so in faɗa mata cewa ba ke ce kike da matsala ba. Ni ɗanta ne nake da matsalar haihuwa, ba ke ba. Amma sai tunanin alkawarin da na yi miki ya shigo cikin raina, na kasa faɗa mata.
Dan Allah dan Annabi zan roƙe ka. Wannan shine karo na biyu, ka riƙe min alƙawarina. Kada ka faɗa wa danginka ka cewa kai kake da matsala. Ka bar su su ci gaba da kallon cewa ni ce ba na haihuwa. Don Allah ka taimaka ka min wannan alƙawarin, ba za ka faɗa musu ba.
Har yanzu ina mamakin irin sadaukar wannan da kika yi a kaina. Kin sani cewa bana haihuwa, kuma kika yi alkawarin cewa ni da ke sai dai mutuwa ta raba, duk da bana haihuwa.
A shika-shikan addini fa, hadda na karɓan ƙaddara, ba ƙaddaran farin ciki kaɗai ba, hadda na baƙin ciki. Don haka ni na zaɓi zan yi rayuwa da kai. Ba abin da na taɓa so a duniya bayan kai. Nasir, kai nake so, kai na sani, kuma da kai na shaƙu. Abin da muke so mu haifa, ban san shi ba, ban shaƙu da shi ba. To don haka dole mu haƙura da shi, da akan in haƙura da kai. Kaji?
Sannu.
Yawwa. Wai kai yanzu ka gama gaskata maganganun mutanen nan? Kuma idan na zo ban haifi yan biyun ba fa?
Kin ga an riga an yi scanning, an ga cewa yan biyu ne a cikin cikinki. Saboda haka mai fatan Allah suke ki lafiya kawai.
To shikenan. Sinin gaibu dai sai Allah.
Haka ne, amma abun da muka gani ai shi mu za mu amfani da shi. Kin ga bari in je in ɗauko miki indomin ki dai ki sa ni dafa miki.
Ba na jin yunwa ne ni yanzu, shi yasa.
A'a, tsaya. Ba za ki sa ni ba wahala ba kuma ki so ki ci ba ki ci ba.
Ni gaskiya yanzu indomin nan na har ta fita daga raina.
Idan ke ba ki ci ba, wannan abubuwan da ke cikin cinki suna son su ci abinci, saboda haka sai kin ci. Sai na kawo miki. A'a, aji ba.
Sannu Bolaji.
Yawa sannu.
Kina lafiya?
Lafiya lau.
An tashi lafiya.
Da Allah ba su tashi ba ne ba masu gidan?
Kin san yanzu jijjifin safe ne, Alhaji yanzu bai isa tashi daga bacci.
To mu je ka buɗe mun ƙofar shiga cikin gidan ko?
To.
Lafiya kalau.
In tashi lafiya.
Lafiya lau. A ya nake jin ƙara ne a waje?
Ka zo mu je idan ka ya gani maka.
Waye? Na kwana.
Lafiya lau.
Na kwana, Umma. Ashe ke ce a gidan namu da sassafe.
Kuma gaishe ki take bakin ƙyale ta.
Na ji ai ba zan ansa ba ne, saboda ba wurin ta na zo ba, gurin ɗana na zo, kuma ga kana.
Haba Umma. Bai kamata a fita ki ne ba.
Shi kenan, dama na sani ka fi son matarka a kaina.
Umma, don Allah ki haƙuri.
Shi kenan.
Ki yafe mu. Na saka ki kuka. Na yi alƙawari duk abin da yake so zan gaggauta aikata shi.
Ala? Da gaske? To, jari za ka bani 50,000.
Umma, watan da ya wuce fa na baki 70,000, ina kika kai su?
To ai ka gani na ɗauka da ba za ka cika alƙawari, shi kenan.
A'a, shikenan, kuma zan bayar, zan bayar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan, zan bayar. Zan bayar.
To, za ka ba? Ya kwa, ko kai fa? Bari in ƙarasa. Ai, abin ne. Wa kwa yi. Ita ne. Ne na cinye tas.
Daga yau kowaye ya zo a irin wannan lokacin da mahaifiyata ta zo, kar ka buɗe masa gidan nan.
To Alhaji. To Alhaji. To Alhaji.
Idan kuma wani ne daga dangina, za ka iya buɗewa, amma kar ka buɗe cikin gidan nan sai ka sanar da ni ko ta waya ne, ka ce wane da wane ya zo, sai in buɗe su shigo. Ba wai ina kwance kawai a shigo kamar yadda mama ta shigo ba.
To Alhaji, ni ma dan na ga uwarka ce shi yasa na buɗe mata.
Kai, mu uwarka zagi ne ana, mahaifiya za ka ce.
To dan na ga mai haihuwanku ne.
Yawwa.
Dan gyara. To insha Allah, amma Alhaji, wannan abu bai samri ba. Ni ina ganin uwa ta wuce komai. A ce sai an buge ku a waya sannan uwarku ta shiga. Ni ina ganin dai a dai duba Alhaji, kar ka ce ne ma shi shige.
Gaskiya ne.
Eh Alhaji, ka san mu a kawai a Agadas muna daraja uwanmu.
Mu ma a nan Najeriya muna daraja iyaye.
Eh Alhaji. To Alhaji, bi salam saba. Bi salam Alhaji. Alhaji baitul lahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Wani au.
Alaika salam.
Eh?
Kin dawo?
Eh. To ina ta rabka sallama ashe.
Wallahi na yi ina bayi ne.
Ha.
Yaya, an dace?
Ha, an dace.
Ya uwar arziki.
Na gaya maka ba na son sunan nan, ka daina gaya min ko? Ai bai kamata ka ringa gaya min wannan sunan ba. In kowa yana ganin tsufana, kai bai kamata ka ga tsufana ba ai.
To saboda me?
Duk da tsufan nawa nake fafutukan neman maka kuɗi. Nake kuma samo maka nake baka. Amma kai da jini a jikinka baka iya yi.
Kin ga, ni fa ba gori nake kin shike min ba. Ina kuɗin in an samu a bani.
An samu, ga su. Haba.
50 ɗin ne?
Eh mana.
Kin ga ko 50 ɗin ne kai da kai. Shi wannan me yasa yake haka ne? Yanzu ke akan 50 ɗin kai da kai shine ake mun gori. Shi daga an tambaye shi 50 sai ya ba da 50 ya ma ɗan ƙara su kai 70 ɗin. Kai, sannan ki zo har da gori. In ga kuɗin ki. Inda dai abin ya zama na gori. In
Ka yi haƙuri, wasa nake maka ai.
A'a, in dai magana ni fa tsakanin da ke in dai gori ne in
Wani irin na ce wasa nake maka, ka yi haƙuri ma. Haba. Malam, babu haka ai. Kuma da ka san irin wahalar da ne wallahi kafin in an so kuɗin nan malam, da sai ka tausaya min.
A hannunsa? Ai na gaya miki. Kin dinga wahala da shi kenan in dai wannan yaron ne. Billahi lazi. In dai ba shawara ta kika ɗauka ba. Ai duk sanda kika ci yi miki abu yaki sai ki tsine mishi. Ya ci sa'a wallahi ba ni na haife shi ba. Alƙur'an da gidana babu damar in tambayi taimako a yi min sai an tuhume ni cewa me nake da su. Haba Talatu. Talatu, ni fa mijinki ne. Kar ki manta aljanna ki fa tana kin ganta nan fa ƙarƙashin diga digina. Sai fa na daga zaki samu ki shiga aljanna. To wallahi tallahi Talatu, in dai kina so ki gama da duniya lafiya, in ba so kike ki shiga wuta ba, billahi lazi idan na ce ga abin da nake so a yi shi, Allah kin ji na gaya miki, ba faɗa ta bace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Umar. Musbahu ne. Yau. Barka dai.
Ya akai?
Wallahi babu lafiya ne.
Me faru?
Mai ɗaki na ce ba ta jin daɗi. Ba ta da lafiya kuma tana da juna biyu. Kuma na ga ta fara zubar da jini. Shi ne sai nace to da Allah ko za ka yi matarka magana ta zo ta taimake ta ta ba mu agajin gaggawa.
To ba matsala, ina zuwa.
Yauwa. Da Allah a taimaka yauwa. Yauwa, na gode.
Maza ki dubo ta. Ai idan ka shiga hankalinka ƙara tashi zai da ka ƙyale ta har ka site ta mata. Bari ta fito mu tafi asibiti. Allah ya sauke ta lafiya.
Siyama, Siyama. Siyama, Siyama. Siyama, Siyama. Mijina, mijina. Mijinki.
Waye nan?
Dan albarka.
Umma.
Ashe kana kusa ma eh?
Umma, lafiya cikin daren nan haka?
To ai na ka sa mun doka zuwa ne da safe, shi yasa na ce bari in zo yanzu nan da daddare ko?
Umma, ba doka na sa miki ba. Abin da ya dace ne na faɗa saboda bai kamata a ce Umma me ya kawo ki?
Kuɗi na zo kawai ka bani.
Kuɗi kuma Umma?
Eh.
Umma, kuɗi har nawa?
200,000 ne kacal.
Umma, 200,000 ne kacal? Umma. Umma, ni ba na shigowa da kuɗi gida saboda halin da ake ciki yanzu dole mutum sai yana kafa kafa da dukiyarsa. Kuma yanzu ba ko 50,000 babu a gidana Umma, sai dai in ɗauki ATM in fita. Kuma yanzu idan na ce in ɗauki ATM in fita dare yayi, bai kamata a ce na ɗauke ki mun fita wajen ciro kuɗi in baki ba. Akwai ɓata gari suna nan suna jira kawai daga ka je bakin ATM ka ciro kuɗi su zo da wuƙa ko da bandiga su kashe ka a banza su karɓa abin da suka karɓa su yi gaba. Wallahi shi ma bai kamata a ce ya turo ki cikin daren nan ba. Ni bai kyauta min ba wallahi.
To ke kuma menene kika tsatsare ni da ido?
Umma, abin da za a yi, ki haƙuri ki koma. Da safe ni zan je in ciro kuɗin sai in kawo miki har gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya anti, kin bani mamaki da iliminki da wayewarki, amma ki dinga bari wani yana zuwa gida har ya ci miki mutunci.
Ruƙayyatu, ya sanyi. Wallahi tallahi ni ma abin nan ya ishe ni in gaya miki. Ta fara ƙure ni saboda abubuwan nata gaba ɗaya in gaya miki sai a hankali. Ta ƙure ni ba ɗan kaɗan ba wallahi Ruƙayya. Amma kawai haƙuri nake da ita bayan da zan yi.
Ni wallahi anti ke na fi jin haushi ma da kika bata dama. Wallahi ba zan ɓoye miki ba. Kin bani kunya. Ni da nake tunanin zaki kwato mana 'yancin mu.
Ruƙayya, to ya zan yi da raina? Kin san ina son Nasir, ina son ƴan uwansa. Balantana a ce mahaifiyarsa, ta ina zan fara yi mata rashin kunya? Ba zan iya ba.
Saboda kina son sa shine sai mahaifiyar shi ta taka ki a cikin gidan nan.
Sai da zuwa Hajiya.
Yawa. Yau ba ku dafa abinci ba ne?
Wallahi Hajiya, yau ban yi girki ba, ban yi abinci ba yau.
Haba baiwar Allah. Ko sallama babu kawai ki zo ki ce wai a baki abinci?
Ita wannan ɗin wace ce?
Dan Allah dan Annabi Hajiya ki yi haƙuri.
To. Wai me dalilin da yasa baki dafa abincin ba ma tukun?
Saboda yau ne girkin naki.
Ni?
Rukayya, kin san me kike yi? Kin san ko me yake faɗa? To iyayenmu ba wannan tarbiyyar suka ba mu ba. Ba shi suka ba mu ba Rukayya. Kina da hankali ko kin san abin da yake faɗi? Rashin kunyar naki ya kai wannan stage ɗin?
Haba anti, saboda wannan muguwar azalima shine kika mare ni.
Tashi ki fita. Tashi ki fita na ce! Fita! Dan Allah dan Annabi ki haƙuri Hajiya. Dan Allah dan Annabi.
Da Allah dakata. Ma kira munafuka. Wannan kaidinki ne da munafuncinki wannan kika kulla, ke kika kullo shi a yi mini. To shi kenan na ji. Bari ya dawo cikin gidan.
Hello, salamu alaikum baba. Ina wuni? Ya gidan, ya kowa da kowa? To madalla. Kana son gani na? To insha Allah. A ina zan same ka? To ba matsala.
Sai na zo. Yawa.
Ai lamarin dai na mota ne, mu dai kam sai godiyar Allah.
Gaskiya ne.
Wannan yau da kake gina masu yan adaidaita nan. In ka ce za ka tsefe ka gano matsalar da muke ciki da tasu, to wallahi mu ne kawai sai godiya.
To ai kamar yadda ka faɗa.
Eh.
Ni ina zuwa sai fara sa injiniya ne gyara na da ƙarami ne ya kuma zai zo wani sai na gansa akan wata wuri.
To ai
To sai ka sai ai mota kace ina leƙa ya daga lamarin shi a ashe ku kai ne.
Ta sha ba da gani.
Aiki yanzu na mota sai dai haƙuri wallahi.
To ya za a yi?
Kuma su kansu direbobin mu riƙa haƙuri da su.
To ai ya maza lai.
Wallahi aikin ne babu.
Allah mutu ba in ba ka to in ba ka haƙuri waya za ka yi? Yaya za ka yi?
Wallahi kuwa.
Ai mutum ba yake da kansa ba. Rayuwa sai a hankali fa.
To ni dai da ya zo zai kawo mun kuka ya ce wallahi yau ba aiki wai ba
Haƙuri, ka ɗauki haƙuri, ka ɗauki haƙuri kawai. Rayuwa ta yanzu in ba ka haƙuri to babu da shi gaba.
Gaskiya. Wallahi abin sai dai haƙuri kan mu dai daga ita ce. To gaskiya dai mu sai dai haƙuri da su.
Ka gan shi ko? Ka gan shi ko? Ka gan da lalace.
Allah sarki. Sannu ka ji. Sannu Allah ya ƙara haƙuri ka ji.
Abin da na kira ka. Wato shawara muka da sarkinka. Zance na gaskiya kowa ya kalle ka. Ka lalace masu babu. Ka fita daga hayyacinka. A duniyar da Allah tunda ba ta ƙasar su.
Allah ya ƙara ma haƙuri.
Amin. To musu babu a abin da ya faru a da shi da mahaifiyar Siyama sun zauna sun yi shawara. Kuma yanzu ba wai ina ba shawarta ka muke ba. Mu an riga an yanke hukunci. Ita mahaifiyar Siyama akwai 'yar yayarta. Wadda mu mun gama komai da komai, ɗaurin aure kawai muke jira za a ɗaura auren ku kai da ita. To amma abu mafi zama a ala, ka je gidan ka ganta ku gaisa, kowa ya ga juna ya amince da juna. Amma mu shawarar da shi da ita uwar mahaifiyarta kawai mu yake haka za a yi. Yawwa.
To ai ni ba ni da abin da na ci. Kuma ni iya sani na abin da na sani, ni dai ban san Siyama tana da wata kanwa ba.
Eh to haka ne. Wato ita wannan yarinya yar yayar Siyama ce.
Yawwa. Yawwa.
Da ita da Siyama yar wa da ƙanwa suke.
Ta yar ƙare. Yawwa. Kaji. Kaji ba?
Ita wannan yarinyar sunanta Lubna.
To kaji. Kaji.
Lubna.
Shikenan ta yi tafiya. Ba ku je ka. Je ka. Amma kaga ka je ka ganta ta ganka ku yi magana. Baka da baka kowa ka kowa kowa gaskiya ba. Je ka. Ka je gidan ku gaisa.
Umma lafiya? Umma. Me yake faruwa ne?
Zama ne na ce sai dai ka zo ka tabbatar mani. Ko ni ko ita a cikin gidan nan. Wallahi. Kawai wajen na tambaye ta abinci. Na ce ina abincin da ta yi ta zuba mani. Zan tafi da shi shi kenan. Kawai sai ta ce mini wai ayi girki na ne. Ni matar ka ce kenan take nufi. Tun da nake a duniya ba taɓa ce min mutunci irin wannan ba wallahi.
Nasir, ina neman alfarma don Allah don Annaba a wajenka.
Wani irin alfarma?
Ina neman alfarma ka sake ni. Ba na son zama da kai. Na haƙura, ka sake ni kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya la'anci duk matar da za ta nemi mijinta ya sake ta da gangan. Da haka kar ki ƙara wannan ganganci. Zama da ke ma yanzu na fara. Ni da ke mutuka raba.
Au, haka kace? Ni ka buɗe baki kake furta haka a gabana? Akan wannan juyar?
Da ba ta haihuwa? To bari ka ji, billahi lazi ka ga na rantse ko sai ka sake aure. Wallahi aure nan da sati guda kuma.
Umma, ya isa haka dan Allah. Ba Asabe bace ba ta haihuwa. Umma.
Ya isa. Ya isa Nasir. Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Dan Allah ka tona min asiri Nasir. Ka riƙe min alƙawarin da kace za ka riƙe.
Ni za ku mai da kankanuwar yarinya ban san ma me ake ba, ni za ku kaɗa wa kai ƙarya ne. Nan da sati guda insha Allah amarya za ta shigo cikin gidan nan da ni kuke magana. Na gode.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta bada namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka da Allah ka kaɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan basa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa ko an.